الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan safiya kuma ya tattara mu wannan makaranta mai tarin albarka. Tare da mu akwai ɗan uwa malami a fannin da'awa, kira zuwa ga Allah, wadda wasu na cewa al-ma'ruf la yu'arraf, sananne ba sai kuma an ce shine wani ba. Malam Anas sananne ne, ba ma Ghana kaɗai ba, har da wajen Ghana, wajaje da dama an san waye Malam Anas, musamman fannin da'awa wurin kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya kaddara za mu tantauna tare da shi abin da ya shafi da'awa da ikhlasi gurin da'awa da kuma asalib na da'awa, wanda malam zai ƙara mu shi ma insha Allah ya ƙaru. Saboda haka abin da ake buƙata yan wa musulmi, dan Allah a yi ƙoƙari a yi shiru a saurari abin da malam zai karantar da mu. Ƙa'ida ko lokaci duk inda aka ce zama aka yi za karanta hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da ayoyi na Alqur'ani, abin da ake buƙata a yi shiru. Kuma duk wa'annan Allah ya muna umarni a cikin Alqur'ani cewa in ana karatun Alqur'ani a yi shiru, haka ma in ana karanta hadisin manzan Allah kada a ɗaga murya sama da muryar manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Saboda haka ba tare da na tsawaita gabatarwa ba, za mu bar abin nan fagen ga malam ya karantar da mu, mu amfanu. In mun shiru mun saurara, wallahi za mu amfana. Amma idan muka yi shiru ba mu yi shiru ba, muka ci gaba da hayaniya da surutu, haka yadda muka zauna haka za mu tashi ba tare da mun amfanu da wani abu ba. Da saboda shi wa'azi Allah ce la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Saboda haka ayi shiru, a mai da tunani da hankali da saurare ga baki da zuwa ga malam. Muna fatan Allah ya masa dace, Allah ya ba shi ikon karanta daidai da kuma fasarta daidai, da mu da shi abin da zai karanta da mu Allah ya ba mu ikon aiki, kuma Allah ya sa zama daga cikin dalilai da za mu samu aljanna da shi. Barakallahu fikum, assalamu alaikum shaykh tafaddal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Na roƙon Ubangiji Allah ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidan sunna, mu yi rayuwar mu kan fahimtar aqidan sunna. Ya Allah, in lokaci ya kai zaka kashe mu, ka kashe mu Ahlus sunnati wal jama'a. A babu shakka ina sake jaddada godiya ga Allah wanda cikin ikonsa da ganin dama ya kaddara saduwar mu a cikin wanga gari mai albarka, garin Accra, unguwan Mamobi kenan ko? Tare da makaranta mai albarka, makarantar Darul Hijra, wanda yake Darul Markaz, oh, Markazul Khairi li Taw'iyatin Nisa. To shikenan, na gyara kuskure. To Ubangiji Allah subhanahu muke roko cikakken ikhlasi da ya kawo mu a cikin wanga lokaci mai albarka. Muna rokon shi ikhlasi, sa'annan muna rokon shi tabbatuwa a bisa sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanga makaranta, Ubangiji Allah ya yi ma makaranta albarka. Sa'annan waɗanda kuma muka zo za mu tattauna da su, na samu labarin cewa dukkansu malumma ne. Haka malama ta ce min, ta ce dukkansu malumma ne za mu tattauna da su. Kan haka sai min nauyi ma, don tattaunawa da malumma yana da wahala ƙwarai. To amma muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Ubangiji Allah ya taimake mu. To mun zo ne mu ba juna shawara a cikin lamarin kira zuwa ga Allah. Don maudu'in da ke gabana shine asalib wa istratijiyat ad-da'wa lid-da'iya al-fa'ala fil qarn al-hadi al-ashar ko wa al-hadi wal 20, na'am. Wato lamarin da'awa ne. Abinda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, zan sake jaddadawa, ikhlasi. Sannan na biyu, tabbatuwa a bisa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Al'amarin da'awa zuwa ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, tunda an ce ad-da'watu ila Allah, a taƙaice al'amarin Allah ne. Ad-da'watu ila Allah a taƙaice al'amarin Allah ne. Wanga zama da muka zauna da duk abin da za mu tattauna cikin lamarin addinin Musulunci, abin da nake son ni da ku duka mu fahimta mu gane, ba mu ne farko ba, akwai magabatanmu. Ba mu ne farko ba, akwai magabatanmu. Shi yasa bai yiwa wai za mu fara da'awa ko bai yiwa za a fara wanga al'amari ya je sama kuma. To, bai yiwa za a fara wanga da'awa ko za a fara wanga al'amari mu mu fara da kanmu da kanmu, bai yi. Dole ya kamata mu koma bayan mu ga ya aka fara wanga al'amari. Shi yasa muke cewa manhajinmu shine alkitabu was sunna akan fahimtar magabatan farko. Alkitabu was sunna akan fahimtar magabatan farko. Ma'anansa shine bai yiwa mu yi addini, bai yiwa mu yi addini, bai yiwa mu taka, bai yiwa mu zauna, bai yiwa mu hukunta, bai yiwa mu dace, she mun koma cikin alkitabu, mun koma cikin Alkur'ani. Bai yiwa kuma mu hukunta, bai yiwa mu gabatar da wani abu sai mun koma cikin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah ke raye, Annabi Muhammad da yake raye, duk matsalan da za a samu, duk wani abin da ya taso, sai ka ji kowa ya shiru, kada kowa ya yi magana, mu je zuwa ga manzo Allah. Da an samu matsala, ina tuni akwai wani sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah ya sa shi limanci daga Quba. Da manzo Allah ya sa shi limanci daga Quba, yana Quba yana ba da sallah, sai ya fara waɗansu al'amurra da sahabbai ba su gane kai. In ya karanta Fatihatul Kitab ya kare, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. In ya gama Fatiha sai ya dora sura. Bayan ya dora sura ya kare, suna jiran ya je ruku'u, she kara Suratul Ikhlas. Fatiha, sura, ai da ya kamata yanzu she je ruku'u, sai kara Ikhlas. Raka'an farko haka zai yi, raka'a ta biyu kuma haka zai yi. Bai yiwa ko ya ya kara Suratul Ikhlas. To da suka ga abin na ci gaba, abin na ta wakana, abin na ta karuwa, sai suka ce, wani ya kake muna abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai muna ba? Sai suka ce ya bari. Ya ce in dai ya bari to limancin ma ya sauka. Da suka yi nazari gaba da sai suka ga cewa ba wani cikinsu da ya kai shi, ba su da mai karatu irin shi. Sai suka ce to ci gaba. Ana nan she manzo Allah ya zo ziyara. Da manzo Allah ya zo ziyara, she suka ce, manzo Allah, mu da limamin mu muna da saɓani. Tun daga ka manzo Allah ka zo, Ubangiji Allah kuma ya gaya muna cikin Alkur'ani, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt Wa yusallimu taslima. Suka ce Allah ya ce muna ba mu zama masu kamalan imani she mu hukunta ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa tunda manzo Allah ya zo, manzo Allah kai ne hakimi. Suka koro, shi ma ya koro. Shi manzo Allah ya ce to me yasa baka musu yanda aka saba? Ka koma ka musu yanda aka saba yi. Fatiha, sura, ya kare, sai a yi wato a yi ruku'u. Sai ce na ji manzo Allah, magana ya kare. Shi manzo Allah ce barin tambaye ka, me yasa kake yawan karanta Suratul Ikhlas? Shi ce manzo Allah, ina yawan karanta Suratul Ikhlas saboda siffofin Allah da ke ciki, siffofin kadaita Allah da ke ciki. Manzo Allah ya ce to ci gaba da aiki. Wanga magana da na zo da shi, ina son ku gane hakimi mu shine wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowane saɓani ya tashi, ba ruwanmu da rawani, ba ruwanmu da shekaru, ba ruwanmu da yawan ilimi. Gaya muna me Allah da manzo Allah suka ce. Manzo Allah da zai mutu ya san an yi masu karambani bayan shi da yawa, ya san an yi masu cewa to mu mun yi ƙungiya, ga shawaranmu. Shi manzo Allah ce muna taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. Manzo Allah ce zan mutun tafi, yanzu wa zai ci gaba da al'amarinku? Manzo Allah ya ce abubuwa guda biyu: kitaballahi, alqur'ani, ko yayi kuka saɓani, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Rudduhu ila Allahi war rasul. Shi yasa a takaicen takaitawa, zaman mun ga tunda an ce da'awa, za mu gane masu da'awa. In da ka fara da'awa, in zan fara da'awa, in za ki fara da'awa, kuma nasihan yana zuwa ga mata da maza duka, ta ina za fara? Domin bai yiwuwa ka shiga cikin aiki shi ka nemi ilimin aikin, bai yiwuwa. To abin da yake cutar da lamarin addini Musulunci shine kowa ya yawon duniya shi ya gaji, shi zai zama malami. Shi sa kaga wani malami tsofan tela ne, kaga wani malami tsofan mai jan abin nan motan su Mamobi Mamobin ga, shi gaji, in ya gaji shi zai sa riga, shikenan ya fara shi ma innal hamdalillah. In ka je ka duba bai san karatun ba, ya jima ne ana baba baba. Malumma dewa da ake kiransu malumma cikin Nima da Sabon Zango da su Aboabo da su Asawase ga, malam wani wallahi ko sabi bai iya ba, amma sunan shi malam. Shi yasa babanmu, Allah ji kanshi, Sheikh Taufik, tun ina ƙarami ana yi da an ce min Malam Anas, shi ce kai, kai malami ne. Shan ce a ni ba malami ba ne. Shi ce daga yau an ce maka malami kaka ansa. Da muke cewa mutane malam, malam, malam na ya zama babban illa, domin ba wani abu cikin sana'o'i da ake yi tun daga medicine, law da sauransu, duk political science da wane ne, ba wani ilimi da ke girma ya kai ilimin da'awa zuwa ga Allah. Wa ya fadi? Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan. Allah ce ba wani sana'a da ya kai sana'an jawo rayuka, gyara da mutane halaye zuwa ga Ubangiji Allah. Ba shi. To in dai ilimin law, sai an je an nemi ilimin nan tun daga primary 1 zaka fara. Ana tafiya, ana tafiya, har babanka ya ajiye ka yana tambayanka, ummanka na tambayanka, me kake son ka yi? In ka gwada abin da kake son ka yi, sai a fara bar ana tarbiyyatar da kai kan wannan. Ina son zama nurse, ina son zama doctor, ina son zama lawyer, ina son zama kaza. Shi kaga an fara. Akwai ma marks da yanzu haka yaran da suka kare SS, akwai markin da in ka samu wallahi baki nursing. Akwai makin da ka samu law school ba su daukanka, saboda suna ganin matsayinka ba kai kai ba. Amma fannin da'awa kowa na yi. Fannin da'awan nan kuma abin da yasa yake da ban tsoro, al'amarin da'awan ga abin da yasa yake da ban tsoro, kofofi biyu ke gabanmu: imma aljanna wa imma nar, imma aljanna ko kuma imma wutan jahannama. Shi yasa kullum ina gaya ma kaina, ba waɗanda suke da lamarin suke da ban tsoro, ba wanda suke kan ala shafa hufratin minan nar kamar maluman da ke da'awa. Domin ku kuna kawo, kuna aika da mutane saƙon Allah ne, da kun riga kun fita kan hanya, musamman da gangan, Da gangan, son zuciya. Shi sa ranar da manzo Allah zai yi maganan waɗanda Allah zai buɗe wutan jahannama da su, da manzo Allah ya hadisin ga, da Abu Huraira zai sake nanata hadisin, shan da ya suma sau uku. Domin wani sahabi ya tambaye shi, Abu Huraira, bani labarin hadisin da ka ji shi wurin manzo Allah direct. Sai tuna da hadisin. Da ce qala Rasulullah, she suma. Sai ya farka. Zai ce qala Rasulullah, she suma, sai farka. Qala sau uku. Sannan na uku ya ce ina nike? Sai aka tambaye shi ga inda kake. Ya ce na ji da kunnuwata, ba wani ya gaya min ba. Manzo Allah ya ce min in aka saya fagen tashin alkiyama, farkon wanda za a buɗe wutan jahannama da su mutane uku. Kan su Fir'auna da Namrudu da su Lata da kowa ya zo, mutane ukun ga da su da buɗe, da su za a yi launching jahannama. In za jahannama, wanda jahannama zai fara sunsuna su, wanda jahannama zai fara lashe su, mutane ukun ga ne. Sahabbai suka buɗe ido cikin masallaci, aka buɗe ana kallon Abu Huraira. Wa? Ya ce alimun, malami. Allah ya bashi ilimi. Ubangiji Allah ya kimsa shi cikin Mamobi duka, cikin Accra, kaga mutane 100, mutane 1000, shi aka fi da kai kaɗai. Kuma mutane 1000 nan duka, mutane miliyon nan, 5000 nan duka, kowa ya yarda da kai. Ummanka ta yarda da kai, babanka ya yarda da kai, mutane sun yarda da kai. In kana magana kowa ya shiru. Yanzu aka gashin na magana kowa ya shiru. Sun doki zuciya sun baka. Kowa na jiran a ji me za ka faɗi. Da an ji sunan wani malami ma jin daɗi ake yi, wayo malam wani dai zo, masha Allah. Allah ce duka ni na baka. Sai a zo shi Allah ya tambaye ka, malam, alimun, malami da Allah ya bashi ilimi ya mutunta shi. Sai Allah ya kawo shi ranar tashi alkiyama. Almajiran na kallo, mutane unguwa duka na kallo, duniya duka suna kallo. Sai a tambaye shi, Allah ya tambaye shi, na baka ilimi, na karantar da kai, na baka, na baka, na baka. Duk karatun da kai, da hutuba, da wa'azi, da tafsiri, da abin da malama kika yi, da abin da kuka yi, don wa? Saboda wa kai? Saboda kika yi? She malami ya ce Allah na yi don kai ne. She Allah ya ce da mutanen duniya, kazabta, karya kake yi. Duk abin da na baka kayi ne don kanka. Kana gyara murya don a yaba ka. Ka ja aya don a yaba ka, ka hau minbari don a jinjina maka. Allah ya ce ai yabo kake so ko? To yau zan tara maka ba mutanen Accra ba, zan tara maka mutanen duniya. Shi Allah ya ce saboda ku yayi, ku yaba mai, da an jinjina, in ji manzo Allah ya ce sha buɗe wutan jahannama da wanga mutum. Yana bani mamaki wanda ke Allah Allah ba shi matsayi ya hau minbari. Ina mamaki wannan mutumin nan. Ina mamaki wanda take Allah Allah ranar da malama za ta tashi ita ta zauna. Kujeran ga, in ma wuta ko jahannama. In ma wuta, jahannama ko na ko aljanna. Malami yana ya duba mutane, uban ya ce ma Allah don kai ne, Allah ce ba don ni kai ba. Ranar da mas'ala ya taso cikin Ghana, cikin Accra, kan abu kaza, kan shugabanci na mace ta yi ta yi shugabanci ko ba ta iyawa, maimakon ka duba ni da manzon Allah ka yanda ya kamata, shi ka duba mutane Accra, ka duba mata, ka ba su son zuciyarsu. Don mata na son su yi shugabanci. In ka faɗi an je TikTok a zage ka, an zage ka kan Facebook, shi yasa bari ka murda, ka gyara, ka gyara musu suka ji daɗi, to na ka bar ni Allah. Shi yasa ni abin da zan faɗi a mutu, shi ne a mutu. Wallahi, shi dai wanda zai mutu, ya mutu. Ba in ya maka daɗi, ko oho. In bai maka daɗi ba ma, ko oho. Wallahi in kuna kallon Allah, to mutane ba su razana ku. Kan haka wanga al'amari da yake an ce malumma ne, yana da muhimmanci ku gane wanga fannin nan ba ƙaramin fanni ba ne. Allah ya mutunta ku, ya daraja ku, kiyama akwai hisabi. Shi yasa inda za mu faro na farko, point number 1, article 1, subsection 1, in za a fara da'awa me ya kamata a yi? She mu koma cikin Alkur'ani. Allah kan da ya halicci duniya, duk annabawan da Allah zai aiko, haka suka fara da'awa? La, shan da Allah ya karantar da su. Shi yasa wanga ilimi, wanga da'awa, wanga shaida ilimi. Shaida ilimi dole a fara da karatu. Bai yiwa la da'wa bila ilm. Bai yiwa kai da'awa ba da ilimi ba.
Don babanka malami ne kurun she ka gaji malami, ka gaji babanka. Don makarantar unguwa makarantar ku ne kurun she ka zama malami. La, she da ilimi. Shi yasa ku ji Annabi Adam, Allah na gaya muna. Wa idh qala rabbuka lil mala'ika inni ja'ilun fil ardi khalifa. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ya tara mala'iku da su Jibril da su Israfil, ya ce zan sanya khalifa. Akwai wasu maluman tafsiri da suka ce al-khalifa nan ga Annabi Adam. Wasu maluman tafsiri suka ce la, al-khalifa nan ga bi ma'ana inni ja'ilun fil ardi qauman yakhlufu ba'duhum ba'da qarnan ba'da qarn. Ya ce waɗansu al'umma ne zan sanya a duniya wanda yake halittar da na yi ga duk baki ɗaya da su ta maye ma juna, wa'anga su zo su tafi, wa'annan su zo su tafi. 50 years ago ba mu ba ne, 100 years ago ba mu ba ne, waɗansu ne gashi nan mun gaji. Yanzu ina ba ku labari, wallahi an yi ran da ba mu ba ne kuma. Shekaran jiya jiyan ga iyayenmu suna tafsiri, muna zaune muna jan karatu. Akwai kani na Basha, in ya ja she ni in ta ja ɗaya bayan ɗaya. Mun je jami'a sakenya da muka zo, she irin masu karambani cikin masallaci, she suna gaya ma Sheikh Tawfik, yaran ga ma bar su fara wa'azi. She ya ce in lokacin su ya kai sun yi, amma lokacin ga ba lokacin su ba ne. In lokacin ka bai kai ba ka ce ka yi, da duka za ka fito. Shi yasa Allah kiyaye baki da masu karambani. Wanga al'amari al'amarin Allah ne, ka bar Allah ya sa ka gaba. Wallahi in ka sa kanka gaba ba da taimakon Allah ba, hajiya kin ji kunya wo, malama kin ji kunya. Allah kiyaye. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce al'umma zan sanya a duniya suna maye ma juna, suna maye ma juna. She wa'insu maluman tafsiri suka ce ra'ayi na biyu shi yafi inganci, ba da Annabi Adam ake ba, ba da Annabi Adam ake ba, da al'umma ne da su ta maye ma al'umma. Domin ayan da ya biyo baya su ne, ayan da ya biyo baya shi ke fassara cewa lalle ba da Annabi Adam ake bi, ba da Annabi Adam ma ake ba, saboda sun ce kama ataj'alu fiha man yufsidu fiha, bai yiwa kuma Annabi Adam ya zama dan barna. Shi Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ce ilimin da na sani bai kai gare ku ba. Gaskiya kuwa yana daga cikin abin da Allah ya rinjayi al'umma, ya rinjayi halittansa da shi, ilimin Allah. Yana daga cikin abin da ya sa Allah ya yi rinjayi ilimi. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sai ce musu me? Inni a'lamu ma la ta'lamun. Suka ce yanzu zaka kawo waɗanda za su ringa barna, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, saboda wani ilimi da suke da shi an dora waɗansu al'umma su yi barna. Shi suna ganin sunnan kowa kenan. Shi Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Ai abin da na sani cikin al'umman da zan halicci in dora su a ban kasan nan, ku ba ku sani ba. Ma in ji Imamu Tabari, in ji Imamu Tabari, imamul mufassirin, ya ce da Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun nan, ai bi ma'ana cikin al'umman ga ba ku sani ba akwai Annabi Ibrahim, akwai Zakariya, akwai Yahya, akwai Isa, akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ku ba ku sani ba. Inni a'lamu ma la ta'lamun. To ga inda nake son mu yi karatu ni da ku. Yanzu ai Annabi Adam shine jagoran wannan khalifan duniyar nan ko? To yanzu Allah zai gama shi da mala'iku ayi gwaji. Allah ya bar shi haka nan. Shi Allah ya ce wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Ashe bai yiwa ka shiga fannin da'awa sai ka sha karatu. Allah ya iya gaba dai bai ma muna bayani gaba dai Adam zo ka fara, ya riga ya kinsa da Adam. Amma shi Allah ce wa 'allama Adam, shi Allah ce Adam zauna, Kaga abu kaza sunan shi kaza, abu kaza sunan shi kaza, kan kai kaza kai kaza, abu kaza sunan shi kaza. In ka gamu da su, in na ce kaza, in na tambaye su kaza ba su iyawa, kai ka ce kaza, kai ka ce kaza, kai ka ce kaza, shekin su da ilimi. Kisa hajiya ba ke ki dawa she ki karatu. In ba ka ba wallahi kunya biyu biyu ne. Kina yi ana kallon ki sirara. Kai shirme ka wuce a ce kai wanga zuku ne, wanga zukuwa ce. To wallahi kaga abin da ke da ban tsoro shine kana wari baka san kana wari ba. Musamman bakin mutum na wari, kowa ya sani amma shi kadai bai sani ba. Ba ya kuma ai me a gaya maka. Na farko kenan. Na biyu, ka je kiyama kuma Allah zai maka tambaya, ka yi magana ba da ilimi ba. Nan gan ba mu da lafiya cikin unguwa, kowa shi ka ji da an ce akwai wani clinic, a ni ban zuwa clinic nan, zai kai baban shi, a ni ban zuwa kaza, ni zan je kaza, ban dai san manya manyan hospital Accra ba. Ana Allah Allah je hospital, in an kai hospital kuma ana neman wani babban doctor. Shi ka ji Harvard ya kare school, Oxford ya kare school, shi kake son ya buɗe tumbin babanka. Amma wanda aka ce wai ya kare wani Oforikrom ko wane, baka yadda, baka yadda. Dole kana son wanda ya kinsu da ilimi, shi zai me, shi zai duba ka, yana iya kara maka nasuwa da kwanciyar hankali. Shi sa da za fara wannan gwajin nan, farkon ba annabi, farkon manzo, da mai an tambaye manzon Allah, an tambaye Annabi Muhammad, shin Annabi Adam hal kana nabiyyan rasula? Shi manzo Allah ce na'am, kana nabiyyan rasula, ba annabi kuma manzo. Yanzu dai zo ya fara da'awa, dai zo ya fara bayanai, shin da Allah ya ajiye shi, Allah ya bashi ilimi sosai. Sannan Allah ya ce da mala'iku, anbi'uni bi asma'i haula. Ya sunan wan? Kaga mala'ika na sai misali zan yi a tambaye Jibrilu abu ma bai sani ba, a tambaye Mika'il bai sani ba, a tambaye Israfil bai sani ba, duk mala'ikun ga duka ba su sani ba. Sha Allah ya ce ya Adam, ya Adam, dama na ce musu ni na san abin da ba su sani ba, anbi'uhum bi asma'ihim. Adam fara, sha Adam ya ce kun ga wanga sunan shi sama, wannan sunan shi kasa, wanga dabban ga sunan shi zaki, wannan damusa, wannan akuya, wanga zabo ke ga, wanga kaza ke ga. Inji Abdullahi bin Abbas ya ce hatta sunan cokali da kyan shishen da Nabi Adam ya gaya musu. Shi suna ta cewa wai wai wai, ilimi ke ga. Shi da ilimi. Hatta da aka halicci Hawa, da aka gama halittar Hawa, su sun ga an halicci Hawa, sai Annabi Adam kuma bayan kwanciya ya kwanta aka halicci Hawa. Shi sa da ya farka, she ga Hawa. She mala'iku suka tambaye shi, yana kallon Hawa. She suka ce ka santa ne? Yace eh, na santa. She suka ce to ya sunanta? Yace Hawa. Kai komi ka sani? Yace eh, Allah ya sanar da ni. Li'annaha khuliqat min shay'in hayy. Ilimi yana da muhimmanci. Duk wani uslubi baka iya, baki ki uslubi, baki ki dabara shi da ilimi. Ki fi kowa hazaka, ki fi kowa iya dabaran magana. In baki da ilimin maganan da zaki yin, to sunan ki zero, sunan ka zero. Dole ka yi ilimi. Duba Annabi Musa, in dai ban manta ba, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala na ba mu labari, ina jin kamar cikin Suratu Taha kenan. Wa hal ataka hadithu Musa إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. Allah ya ce da ya kai wannan bigiren nan, sai Ubangiji Allah ya ce sa inni ana rabbuka ya Musa. Gaba da ya ji Musa, gaba da ya ji Musa, gabanin a ce mai Musan na ba ilimi fa, domin gidan Fir'auna wani karatu ake yi? Ba wani ilimi. She ya ji Musa, she ya ansa, yayi haka, yayi gaba, yayi baya. Shi Allah ya ce masa kwantar da hankalinka ka nasu, inni ana rabbuka, Ubangijinka ke magana da kai. Amma na gan da kake sayin ka sa takalmi, fidda takalminka, domin bigire ne salkakakke, duniya ba irin wannan bigire. Sannan da Musa hankalin shi ya kwanta, sha Allah ya ce masa Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Ikhtartuka litakuna nabiyya. Na zabe ka litakuna nabiyyan rasula. Yanzu haka Musa, na maka abin da bai ma al'ummanka ba. Kai ba annabe ne, kai manzo. An ce ya tafi, sha Allah ce a'a, zan saka aiki amma zan kinsa ka. Fastami' lima yuha, ka ji wahayi, ka ji karatun da zan maka. Shi yasa an karantar da shi. Fastami' lima yuha, shi ya buɗe karatu, ya buɗe buku, yanzu zai fara zanawa. Ya Allah, me kake so? Menene karatun? Shi Allah ya fara, ku ji abin da Allah ya fara da shi. Inni ana Allah, inni ana Allah, la ilaha illa ana fa'budni وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. Yanzu ya sha karatu ko? Sai Allah ce idhhab ila fir'auna innahu tagha. Yanzu za a aike shi, amma shi da sha karatu. Amma inda nake son ku lura ne, da za fara karatun da me aka fara? Innani ana Allah. Ana Allah, tauhidi. Shi yasa mun zo mu kai wurin. Bayan kin samu ilimin, in za ki fara karatu, ba ki farawa da aha, yaya za yi, yaya za kama ruwa, yaya za yi zaman aure. Ya za san wane ne Allah? Tauhidi. Sai ka ji wai to uslubin da'awa, in ka ji wani ya fara cewa uslubin da'awa, wato a aje hakkin Allah gefe. Duk wanda kuke jin suna batun uslubin da'awa, batun tauhidi ne problems. Amma shi da za mai kishiya bai yadda, ita kuma za mata kishiya ba ta yadda. Amma wai mu ƙyale ai ma Allah kishiya. Karatun farko shine innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Ubangiji Allah ya karantar da shi tauhidi, banda ya karantar da shi ya kare, har Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi Musa, ya Musa, ya kai Musa, me ke hannunka na dama? Ya ce asaya, sanda ne. Ya ce jefa. Kai Allah, Allah ya gagara. Da ya ji shi Allah in zai baka ilimi, yana baka ilimin da shi kai ka ce ya akai na kai nan. Shi sa da Annabi Musa zai jefar da sandan, wallahi bai san abin da sandan zai yi ba. Yana jefar da sandan, shi sandan ta juye kumurci, babban maciji ya juya zai sheka da gudu. Allah ce la takhaf, dawo dawo, maciji in na ce yayi cizo zai cizo, shi na ce ya harbi. Khudha khudha, Musa ɗauki, ɗauke ta. Ya ce Allah ce sanu'idu hasirata al'ula, ta komo yadda take farko. Yana kamawa shi ta zama sanda. Ya ce ah, masha Allah. Shi yasa in ka bani ka samu ilimi na suwanka daban, bayan ka samu ilimi ko na suwanka daban. Shi gashi ya samu wannan karatun. Sannan Ubangiji Allah ya ce wadmum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra. Allahu akbar. In kun lura da wanga karatun, karatun yayi kama da al'amarin yan sihiri sihiri, yan magic magicin nan. To abin da suka kware kenan. Shi yasa ya kamata ba annabin nan kuma shi ya kware, amma nashi ba magic ba ne.
Shi yasa in za ka je ka yi karatu, ka duba inda za ka je ka aika saƙon nan, me suke nema. Kamar misali kasan Ghana kan ga mushrikai sun yawa. Shi yasa ya kamata ilimin tauhidi yayi me? Yawa. Mutanen Ghana da yawa, in ba don Facebook ga ba ka san mutanen Ghana ba su san addini ba. Har shekaran jiya na san kaman ma ashe wayan suna gani, yanzu dan Ghana na ganin ba laifi ba ne Christian ya mutu ka ce mai Allah ya ji kanshi. Ai mun wuce wanga shekara 30 ko 40 da ya wuce. Shi ka ji wannan cewa me kuma ke ga wani abu ke ga, kai ne jahili, hajiya ke ne jahila. Kafiri ba ce mai Allah ji kanshi. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى. Shi amma ba su da ban mamaki, saboda yayi yawo yawo ne, yayi gudu gudu, yayi menene, ya bi gota gota ne, ya tashi yayi kaza, sannan ya wuce, bai taba shiga class yayi karatu ba. Wani bi man ka je ka duba umma da baba ba addini gidan. Shi sa wanga karatun ga kai ka ji shi 30 years ago, yanzu shi zai fara ji. Da yawan mata ba san shiga boka ma, wasu ba san shiga boka haramun ba ne. A yi shirka, a nuna wani cikin kasan Ghana can an gan shi an ga Allah. Hankalin mutanen Ghana kwance. Hankalin mutanen Ghana kwance, ana kuma wayyo limaminmu. Kiyama tun da an nuna shi an ce Allah, ka kuma ce limaminka, ka tashi bayan shi. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Ni dai ban yadda a tada ni kiyama limamin da ya zama Allah ina bayan shi ba. Wallahi ni Anas ban yadda. Allah kaka sa ni ciki. Wanda ke so kuma Allah ka gama shi da limamin su gamu gaban Allah. A je ga Allah ga limamin ka kuma Allah. Ikon Allah. Na ni ban so wanga rabon. Allah kiyaye. Har wani ma ya ce manzo Allah sallah nawa yayi? Dan sallan shi kwana shekara 13 ga mu mun shekara 70 muna sallah har yau ba mu fasa ba. Cikin Ghana. Cikin Ghana. Hankali kuma me? Kwance, ba ganin laifin kowa, she wanda ke kanta wannan magana. Shi yasa lamarin tauhidi ya me? Yana da muhimmanci ƙwarai a karantar da mutane wane ne Allah, mutuncin Allah, ba tara Allah da wani. Wallahi tallahi uqsimu billahi alladhi rafa'a as-samaa bighairi amad. Duk wanda ya je tashin alkiyama bai tara Allah da wani ba, kowane irin zunubi kika yi, ɗayan biyu ne. Kina iya sayawa in an duba tauhidin ki a yafe duka ki shiga aljanna. Amma a duba wani kuma a ce a wanga je ki zo. A dan jiya maka wani gashin koko ko masara sannan ka komo. Shi an yi transit. To Allah kiyaye mu. Manzo Allah ya ce ittaqun nara walau. To kai lalle malumma kenan. Shi sa al'amari yana da muhimmanci. Daga nan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala sai ya fara da tauhidi, ya ce in ka je wurin yin abin nan, Fir'auna, ga yanda za ka yi me, ga yanda za ka yi da shi. Shi yasa in kun lura farko mun yi bayani Annabi Adam ya sha karatu ko? Sannan ya tafi. Sannan Annabi Musa shi ma ya sha karatu, sannan ya tafi. Kai Annabi Isa shi ran da ka haife shi ranan ya fara karatu. Da aka tambaye ta, ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a saw'in wa ma kanat ummuki baghiya, fa asharat ilayhi, qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Dama da ta ce ma Allah abin ga na da kunya wa abin kunya, Allah ce ba kunya wurina. Ba lalle abin da mutane yake zama kunya wurinsu yake zama kunya wurina ba. Ta ce Allah ban da miji kuma gashi na haihu zan shigo cikin unguwa. Misali zangon Nima za ki shigo an san ki malama kuma ga jariri ba aure. Ye, ni dai na san kuma shi ba wasa ba ne. Ba ayan da za ki ja. To Maryam ta shigo cikin al'ummanta. Kuma lokacin da Maryam ta shiga cikin ga halin nan fa, ta kebe kanta irin matan da mu ba ruwanmu, namiji bai nema na, ban damu da kowa ba. To irin su ne shi kaga ana Allah Allah su yi me? Aha. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu. Shi kaga mutanen banza suna Allah Allah, wanda ke cewa Allah manzo Allah ya samu me? Ya samu matsala. Shi yasa Nana Maryam tana kama kanta, namiji bai taba magana da ita ta ansa ba. Shi yasa mace yana da kyau ƙwarai ki tsare mutuncin ki, kowa na iya magana da ke banza banza.
San hajiya, hajiya, sannu da zuwa, hajiya kin yi kyau, na gode. Kina ta wawanci, kina tafiya. Allah ya kiyaye. Yana miki kaman kin yi kyau. A ta bi kina tafiya, kina ta nuno na jikin ki. Allah ya, akramakum Allah, ku yi hankuri. Ta shirme. In kaga ana ce ma mace cikin unguwa, samari na ce cikin unguwa suna kiran mace ba tana da girman kai, ba ta da kunya, to ku je ku neme ta ku aure ta. Duk na macen da cikin unguwa ake ce mata ba ta da kunya, musamman samari unguwa suna ce ma mace ba ta da kunya, to ka tabbatar macen kirki kenan. Ta ki yadda ta ba da dama, ta ki yadda ta ba 'yan iska dama. Amma wanda suke cewa, "A wanga yariyan kirki ne," wacce ani ma na santa yariyan kirki ne, wannan ce ani ma na santa, to ina take kirkin? Ta ina? Ta wani hanya? Me take bayarwa? Allah ya kiyaye mu. Nana Maryam irin masu kamun kai nan ne. Sai aka wayi gari ba zallan ciki ba fa, har da jariri. Ta ce, "Ya laitani, ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya." Ta ce, "Wanga abu ya zan yi? Da na mutu ma gabanin wanga al'amari ya faru." Allah ce, "Baki sani ba ne, inda ake tunanin kunya wurin ne zai yi a yi darajar da ba taba yi ba duniya har tashin kiyama." Ta ce, "Allah, ya zan yi?" She Allah ya ce, "Ki azumi." Ta ce, "Azumi?" Ya ce, "Eh." "Azumi me?" Ya ce, "Azumi magana, kaki magana." Tun bai magana ba, ya za a yi a gane wanga al'amari gaskiya al'amarin? Allah ce, "Kai, ke dai ki ce musu, inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya." Ke dai ki kama baki ki bar musu Allah lamarin. Yadda da Allah, in kana shakkan Allah baki ganin mamakaiya. Amma kina yadda da shi, to the next abin da zai zo gaba shine mamakin Allah. Shi yasa da Allah ya ce kama baki, ki ce ban magana, she ta kama baki, ta nasu. Shi yasa da suka ce, "Ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya." To yi muna bayani, babanki dai mun san mutumin kirki ne, uwarki ko ba karuwa ba, to ina kika kawo aikin asha? Yi magana. Kuma wannan lokacin na Yahudawa kenan fa, Bani Isra'ila ba mugaye da kai su. Sharri, makirci, nukura, hasada, iya shege duka su ne. Shi yasa mutane na tsoron magana da su. Su ba suna tambayan ta ma ba ne don ta yi bayani ba. Suna Allah na ta kare ni a san hukuncin da za mata. Da ta nuna yaron, ta nuna Annabi Isa yana kwance, she suka ce, "Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya?" To mun ce ki magana kuma zaki nuna muna yaro, wani irin reni ke ga? Yaron da aka haife shi yau, gashi nan jariri yana daddaga kafa. Yi magana, she ta nuna yaro. Yi magana, she ta nuna yaro. Wace ta nuna yaron? Allah. Ita da kanta ma da aka ce ta nuna yaro tana mamaki, na nuna shi me zai? Allah ce ke ne nuna shi. Tana ta nuna shi, tana ta nuna shi, gabari shi suka ji magana. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Sai Allah ce da Annabi Muhammad, ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da ta nuna shi, tana nuna shi, she yaro ya fara, "Inni Abdullah." Jariri fa, jariri, kai Allah ka gagara. Jariri da aka haife shi, wanda ya kamata yana kara, yana kuka, she buɗe baki, yayi irin magana da muke yin ga, muryar lafiyayyen murya, maganan kuma lafiyayyen magana, ya fi maganganu su fita, hurufin makharijin komi na fita daidai. Ya ce, "Ba ku sanni ba, ni bawan Allah ne." Malam, she manya suka zauna.
Sai ya ce to Allah ya, ni bawan Allah ne, amma ku ji abin da ya biyo baya. Ataniyal kitab, ya bani littafi dan zo yi aiki, amma ya bani me? Ashe bai yiwa ka yi da'awa she da karatu. Jariri ma ya karantar da mu wannan. Waja'alani nabiyya. Allahu akbar. Kashe sa Allah ya ce wanga Qur'anin ga inda wurin wani Allah ne lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ina son tunda ku maluma ne ku bar mu wani karatun balaga kadan nan ga. Ku lura da ya ce inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Atani alkitab, ya bani littafi. Waja'alani nabiyya. Kaga da ya ce ni bawan Allah ne, bai ce nabiyan summa bayan nabiyan kitaba ba. Shaka gabatar da kitaban sannan me? Wato she an yi karatu a samu annabtan. Kisa bai yiwa ka zama malam. Duk wanda ake ce ma malam malam, bai yiwa ka zama malam she kai karatu malam. Shi yasa daga yau da sunanka in bra ne, bra Salu, bra Jamal, amma kai ba malam ba ne. Bai yiwa ana wasanni da malam malam haka. Shekaran jiya ga da aka kare gwamnati, ashe da yawa da ake ce musu doctor doctor nan karya ne. Aka fara kai su court, aka fara su wani ma da ya ga an kai abokin shi, aka kai wani she tun fito cikin jarida ya ce ni ba doctor ba ne. Dewa wani na san shi shekara 15 ana ce mai doctor, ashe karya ne. Yanzu don Allah an yadda mutum ya tashi cikin gwasha ce ha lawyer Salu, lawyer Salu, ko kuma gaba da ce da mutum Judge Muntala. A bai yiwa. Amma kowa shi ka ji Malam Muniru, ka ga yana la ilaha illallah, malam malam shi da karatu, sunanka muallim. Kaifa takunu mualliman bila ilm? Ya zaka kasance malama ba ilimi? In ji Annabi Isa na gaya muna inni Abdullah, sai ce me? Ataniyal kitaba waja'alani nabiyya. Ubangiji Allah ya bani littafi zai karatu, bayan wannan yi me? Zama ba annabi. Bai yiwa ya je wurin mutane na jahili. Ku min gafara, Allah ya fi mini kuma Allah ya fi muku. Yanzu ayoyin da muke jin ga, in ba don an karantar da mu shekara aro aro ma, na yi dan zon zanga kurin jin ka karɓi in a gwada min zon yi. Dole she ka samu an maka tarbiyya, an haife ka, iyayenka Allah ya sa mu iyayenmu maluma ne, su malama yi da su suka karantar da mu, su suka haife mu. A kai ka tafiz, wani tafizin ma ka goga ce da baba, wallahi ni baba karatun ya yawa, ya ce ka te. Da karatun jiya in ka zo ka ce da babanka an buga ka, she kama hannunka ku je, she ce da malam na bulala sha bayar complain da ko ka ba na malam nan kurun, yanzu za a zane ka ba malam. Amma yanzu an ce na malam na an gwada malam sha fi da bulala a zane malam ba yaro. Shi sa Allah kiyaye. Annabi Isa ya ce ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi ma ran da Allah zai aiko shi zama ba annabi, gaba da ya fara karatu yana nan malam yana cikin kogon nan yana zaune yana nan bautan shi. Dama ya san wa'anga ƴan kwamacala ne, ya san wa'anga maguzawa ne. Allah bai sanar da shi komai ba, amma shi kanshi ya ce kaman Lata da Uzza da Hubal ana musu sujada. Masala ce bai yi, ni ban yi. Ai gabanin zuwan manzo Allah fa akwai wanda ba su taba yadda suka yi sujada ba gumki ba. Yi masu gumki sujada ba hankali ciki. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya duba baban shi da sarki, ya duba kuma gumakan nan, ya kuma san kai Annabi Ibrahim ya san lakan da ake gumakan nan. Shi yasa ya ce da baban shi uffil lakum walima ta'buduna min duni la, shi ce me afala taqilun, ba ku da hankali ne. Kai Allah sannan kuma kai Allah sujada. Ga wani ma bayani zan muku. Akwai wani balarabin kauye, shi gabanin zuwan manzo Allah, shi sananin kuɗin shi in zai yi turun shi bai yi da laka ko duwatsu ko itace, da dabino yake yi. Shi je sau dabino, ya shirya dabino, ya kwaba dabino, ya doki dabino ya yi Allah ya ajiye dabinon shi Allah. Shi dai sai dabinon da kuɗin shi, ya kuma doki ƙarfin shi kuma ya yi dabino, ya mai hanci, ya mai kai, ya kuma mai sujada. Shi wata ranar malam aka je kuɗi ya kare, ba kasuwa.
Matan shi na jin yunwa, yara na jin yunwa, mata kuma yunwa yan yunwa, mafi yawa hankurinsu bai da ƙarfi. Matan ta yi tsegumi, ta yi tsegumi, ta yi tsegumi. Shi ya je wurin dabino ya duka, ya ba dabino hankuri. Ya ce, kaga yau dai na yi fama ba abinci, komi ya kare, shi kai kaɗai. Shi sa roƙonka nike yi, za mu babballe ka mu ci. Ran da sabon kuɗi ya zo, mun yi sabon Allah. Saboda Allah akwai hankali. To wanga in ka ce mai bai da hankali, sha ce ka zage shi. Sha ce ka ne ka zage shi. Ba ka zage shi ba ne. In baka bashi sunan shi ma ba, kai kanka baka da hikima. Dole ka bashi sunan bai da me? Bai da hankali. Ka duba ajizi fa, wanda wani bi tafiya ma mai shi zai sha an kakkama shi, amma ka ce wai in an gan shi an ga Allah. Wa zai kama Allah? Allah bai yi tafiya shi an kakkama shi. Allah bai zauna shi kadan kadan. Abba, mutanen Ghana, ku ji tsoron Allah. Ya za ka kama Allah? Kowa ya yi shiru, har yanzu ba ba da jawabi ba. To kiyama an ba da jawabi, an yi bayani gaban Allah. Ni ina son faɗi ne har na kai Allah ce ana san Allah, ni dai shi na yi wa har huci na yanke. Kuma Allah ce Allah, wanga ya ji haushi na, wanga mata ji haushi na, wanga ya zage ni, wan ya zage ni. Mu sai a gaban wanda ranan nan kowa bai magana gaban shi. Annabi Muhammad ya kebe shi kadai yana wurin, shi kadai ke wurin. Malam, da manzo Allah zai sha mamaki, she ya ga abin da bai taba gani ba. She ga Jibril ya sauko. Da Jibril ya sauko, she ya ce mai iqra. Na sau farkon magana, ba wani magana, farkon magana kurin iqra, yi karatu. Za mu aike ka, za ka je ka zama annabi, amma yi ka mai ime, iqra, yi karatu, yi karatu. She ya ce ma ana bi qari, ni da kake gani ni ba dan karatu ba ne, ni ban taba karatu ba. She Jibril ya kama shi ya mase shi, kuma ce mai me? Iqra. Na san wanga kissan kun san shi. Ya kuma ce ma ana bi qari, ya kuma sake shi, ya kuma ce mai ma ana bi qari. Sannan Jibril ya fara Bismillahir rahmanir rahim, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Shikenan, manzo Allah ya fara shan karatu. Da manzo Allah ya ji daɗin karatu fa, da manzo Allah tsira da aminci Allah suka tabbata a gare shi, da ya ji daɗin karatun, ya ji daɗin karatun, da Jibril ke sake komowa yana nakala mai karatun nan, da gaggawa yake dokan karatun, domin sananin jin daɗin karatun, har Allah ya ce mai la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, thumma inna alaina bayana. Wato ashe da'awan nan shi sa abin da yasa ana bayani manzo Allah ke da ban mamaki kenan fa, ya kai ya kawo wurin ilimi. In manzo Allah zai bayani ka sha mamaki, in annabawa za su yi gwajin ilimi ka sha mamaki. Shi yasa Annabi Sulaiman, Annabi Sulaiman, duba, wata rana yana takowa yana zuwa, shikenan she ga wata, qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Tururuwa fa suna magana, mutanen duniya sun fi wurin over 100,000, kowa bai ji ba, shan Sulaiman kurum. Lafiya ya aka yaji? Shi ke cewa wa ullimna mantiqat tayr, Allah ya sanar da mu maganan tsuntsu. Wa utina min kulli shay. In dai ilimi rayuwa ne Allah ya ba mu. Shi ce wannan abin kuwa menene? Falalan Ubangiji Allah ne. Ce ga Annabi Muhammad, da ai kaza yayi bayani, da ai kaza yayi bayani, da ai kaza yayi bayani, da ai kaza yayi bayani. Sahabbai na mamaki. Lafiya, ilimi. Shi yasa dole zaka shiga fagen da'awa, dole zaki shiga fagen da'awa. Ina magana da duniya, ina gama da kowa, dole shi da karatu.
Shi yasa bai yiwa maganan karatu ya tashi, maimakon a zo a ce bar mu zo wurin Malama Aida, bar mu zo wurin umman mu, a zo shi ka ji a mu ma mun san wani abu ai, ni ma ra'ayi na, ra'ayin ki kewa. Ina kika yi karatu? Wata bata san balaga ba, bata san nahu ba, bata san komai ba, bata san kaza ba, abin da ta sani wani bai san komai ba ma. Amma shi ya zo, wani shi ya zo ya ce, "Ya assalamu alaikum jama'a, wallahi maganan ga da ya faru ma ana ta cewa yi magana, yi magana, to ni kuma ban samu lokaci ba, ma yau na samu lokaci." To in ka duba shi wa hustler. Yana share bakin titi, alhamdulillah, baiwan da Allah mai kenan, share bakin titi. Amma wa ana batun musulunci, wani ya sa bakin shi ciki. Da an ja hadisi an ce manzo Allah ya ce, "Lan yufliha qaumun wallaw amrahum imra'a." Duk mutanen da suka sa mace ta zama shugaba, babu rabo, babu albarka, in ji Allah. Manzo Allah ya ce, manzo Allah ya wanga magana. Shi ka ji, to kuma wani irin magana kenan? Wani irin magana? Wanda halicci mace shi ya ce ba ta shugabanci. To na ruwanka? Yanzu phone ga nawa ne ko ba nawa ba ne? Ne fushin da fasa shi, wani ya kama ni. To nawa ne ko dai wani ya kama ni? Wanda zai kama ni? Shari'a ta kallo na lafiya, sha ta ai na shirya, abin da ya ga dama zai da shi. Mace halittan Allah ne, yanda Allah ya ga dama haka zai da ita. Wanda ya bata nata kenan. Amma da irin matsala haka ya tashi, shi kaga ana shiga ciki, habba wani irin abu kenan, habba. Yau da safe da zan zo karatun ga Osei Tutu Otumfuo na Kumasi, ina buɗe phone na, shi na ga an turo min wani maqta nashi yana magana ciki. Na record ma na aji don na son in na koma Darul Hadis she in buga in fassara. Wani abu ya faɗi ya burge ni, sarkin bai ta burge ni ba kamar yau da safen ga. Ya ce mu Asantawa ne, ni ne shugaba Asanti, Ashanti Region namu ne, iyayenmu sun shirya muna tafiyan, sun gwada muna yadda za mu yi tafiyan, ba wanda ya isa ya sake muna tafiya. Shi ne ce masha Allah, wanga shine alwala'u wal bara, zame zuwa ga iyaye. Mu ma alwala'u wal bara shine as-salaful abrar. Manzo Allah shirya muna tafiyan, sahabbai ga yanda suka yi tafiyan, mu ma ba wanda ya isa ya juya muna tafiyan. Har cikin maganar shi abin da ya burge ni sosai, wai an ce zaman sunan za a kawo mata, ya ce mata ba su shiga ciki. Haka suka faro tun kakanninsu, mata na baya. Shi yasa mmaa no ɔmo akyire, yɛn ɛwɔ anim, obiara ntumi nyɛ biribiara. Na ce sarkin na tare da kai. Kaga yanzu haka ai nasu gargajiya ne. Yana kishi, bai yadda a sake. Amma ku Ahlus Sunna, wai zamani ya kai ana so a yi sakiya. Kuma naku sakiya, kaga na Otumfuo sakiyan na ba wanda zai kama shi. Amma ku naku sakiyan na mala'iku na rubutawa, kiyama akwai bayani. Yanzu haka inda ka je ka duba kaman sarautan wurin Kwatkwalawa, gidan sarautan nan suna da gargajiya, kowa bai sake shi. Wurin Cambawa haka nan, zaka zo wurin Fulani kuma haka nan, zaka zo wurin Bari-bari haka nan, zaka je Sabon Zango, gidan sarkin Zango, suna da al'ada bai sakuwa ko? Haka muke dai iyayenmu, haka muka fara. Amma wanga dukkan gashe su koma wurin sunna wai a sake. Kaga kun ga tafiyan ba adalci ciki. Mu namu da kitabu sunna da ke tafiya da mun na wai mu sake. Kaga bai adalci ba. To abin da yasa muke kishi kullum kullum muke gaya musu bai sakuwa, bai sakuwa. Mun taba zuwa taro, wai shugaba na zuwa a tashi a saya. Na ce mai ni al'ada na, ni inda na fito, karatun da aka min, in ana zuwa ba tashi. Shugaban ya zo na gaishe shi ya wuce, ni ma na wuce na. Lafiya, shi constitution ya bashi yayi abin da yayi, ni ma constitution Qur'ani ya bani abin da na yi. To amma shi aka samu dewa kamar akuyoyi suna ta kuwa, suna ta kuwa, suna ta kuwa. Lafiya, manzo Allah ya ki in yana zuwa a tashi mai. In dai manzo Allah bai son a tashi mai, wallahi ni ban ga wani duniyan ga da ke zuwa ni ana sun tashi mai ba. Tunda manzo Allah ya ki, abin da manzo Allah bai so, in kai kana so, kai shaidani ne. Kan haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu wanga karatun, manzo Allah ya ci gaba da bayani ga annabawa, ga wanga Allah kai, Annabi Sulaiman kenan ko Annabi Dawud kenan, wa allamnahu san'ata labusin lakum, wa allamnahu san'ata labusin lituhsinakum min ba'sikum. Insha Allah ce, fa hal antum shakirun. Haka ilimi, ilimi, ilimi. Shi yasa nasihan da nake yi na farko shine ilimi.
Dole za ku fara karatun ga shi da ilimi, a nemi ilimi, kwantar da hankali. Alhaji ka nasu, kowa ya nasu, ku bi karatun sannu a hankali. Kuma ba zallan ilimi ba, ka nemi ilimin da ya kamata, domin ilimin boka ma shi ma ilimi ne. A nemi ilimin alkitabu wa sunna, sannan ku san wurin wa za ku ji karatunku. In ji Ibn Sirin ya ce, ma kunna nas'al anil isnad, falamma waqa'atil fitna qulna sammu lana rijalakum, in kanu min ahli sunna akhadna, wa in kanu min ahli bid'a taraknahum. Yace da ba mu cewa kai ina ka samu karatunka, kai ina ka samu karatunka, ina karatun ga ya fito. Yace amma falamma waqa'atil fitna, da fitina ta auku, shirka, bid'a, an fara kirkire kirkire, qulna sammu lana rijalakum. She mu ce da kai magana, she mu ce ina ka ji magana. In ka ce wurin wani ne, she muka ga Ahlus sunna ne, she mu zana. In muka ce wurin wani ne, irin an gansu an ga Allah, kowa ma Allah ne, she mu ce tafi da abinka, ba mu so. Shi yasa ba wurin kowa za ku ji karatu ba, ba wurin kowa za ku ji karatu ba. Ka zama mai contentment. Allah ya sa ga iyayenmu malumma ne, su Malama Aida, kuma Allah ya taimaka musu, ya sahala musu. Shi yasa shi ku nasu da su, ku isu da su. Kaka je nan, ka je nan, ka je nan, ka je nan, ka je, kin rikice, kin rikice. Balle gashi nan da Tahiru Bauchi ya mutu, ga gashi ana ta fama a mai addu'a ko ka a mai addu'a, maluman sunna na ta gaddama, an rikice. Irin su Tahiru Bauchi ya kira zuwa ga bid'a, ya kira zuwa ga shirka, ya yi kaza kaza. Ran da ya mutu kana tuwa ne kace alhamdulillah, Allah na gode maka da ka kashe tsoho. Shikenan, sha zana maka lada. To kaga yayi nauyi. To in baka ji karatu wurin maluman sunna ba, shi karatun yayi nauyi. Wayyo, kaga Anas, mutuwa kuma mutuwa. Akwai wanda in kan abokin gabanki ko abokin gabanki ko wani maka wani mugun aiki, da ka ji ya mutu kace Allah kadan kenan mun gamu kiyama. Ko ba ku haka nan? Wallahi akwai wanda ya mutu baka tausayi. Shekaran jiya ga zan yi wani, yanzu haka zan koma kuma shin je wannan hukuncin nan. Wata bauyan Allah ta mutu, tana bin wata bauya ta mutu, ana bin ta bashi shekara 30. Shekara 30. Da ta mutu kamar shekara guda kenan. Bashi ita da mai bashin aje a komo, aje a komo, aje a komo. Mai bashin ta ce to ban na wanga bashin ban kara tambayan ki, gaban Allah zan tambaye ki. Da ta mutu mutanenta mutanen kirki Ahlus sunna suka tara kuɗi, aka tara kuɗi, aka yi lissafi, aka gama kuɗin aka kawo. Ana lallashin ita mai bashin ta karɓi, ta ce na riga na ce gaban Allah, shi mun kai gaban Allah. Yanzu haka dan an kai za a je wata 2 kenan fa, ta ce ba ta karɓa, shan kai gaban Allah. Kuma ta mutu. Ai da ya kamata a je tausayi. Lafiya, maganar na me? To yanda ake muka dame ku nan, hakan an tara Allah da wani yana damun Allah. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. Lafiya. أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Yanzu haka sama da kasa fa. Rana ba yanzu jibi 25th ga, yau 20 nawa? Yau 20th ko? Sauran kwana 5 za a ja Yesu Yankubon ba. To ranan da za a yi wannan Yesu, the son of God, the Father, the Son ga ranan 25th nan fa sama da kasa sun yi hushi suna neman su yayyage. Amma kai kana cewa ya fi shafa, ya fi shafa, la ilaha. Ga sama da kasa da duwatsu suna yi ma Allah, suna fama su yi ma Allah fada. Amma kai kana cewa wallahi a ƙyale mu duka guda ne.
Mu duka guda, mu duka guda. Nan ga an gama ku an daura muku aure, ke da kishiyanki, amma kin ki yadda. Wata har yanzu ba su shiri da kishiyanta, ta ki yadda, kuma halali ne, amma ta kiya. Wani malama da muke ji ma tana nasiha a yadda a daura aure, a yadda a yi biyu biyu, a yi uku uku. Wata ta tashi ta ce, "Malama, ni mijinki ya aure ni shekara guda kenan, muna ɓoye miki saboda ba son matsala." Sai ta faɗi ta suma. Ashe malama ba ta son kishi. Kowa bai sani ba. Kaga malama ta ja, yanzu ta ja aya, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba." Yanzu ta ja aya fa, yanzu ta ja aya ta yi nasiha, amma ta ji an mata kishiya, ta faɗi ta ne. To Allah ya bar muna jin lamarin kishi ne don mu gane yadda yake ji in an tara shi da wani. Hatta kujera mutum na kai, bai son a ce shi da wani ne, bai son a ce shi da wani. In ɓangaren Tijaniya ne haka nan, shugaban yana son shi kadai ne. Bangaren Ahlus Sunna yana son shi kadai ne. Assemblyman mai duban tefi bai son shi da wani sam. MP bai son a gama shi da wani. Minista yana son shi kadai, kowa shi kadai. Amma Allah wa mu ƙyale a gama shi da kowa. To kaga bai adalci ba, bai adalci ba, bai adalci ba. Annabi Muhammad shi da kanshi sanda Ubangiji Allah ya bashi ilimi. Shi yasa yanzu mun zo mun kare point 1 kenan. Point 2, bayan ka samu ilimin nan kuma da wanda zaka doki karatu wurin shi, yanzu za a je fagen da'awa. Shi ma akwai magana wurin. Shine mai al-ikhlas. Ba abin da zai sa ku ci nasara wurin da'awa shi da ikhlas. Bai yiwuwa sam ba a cin nasara wurin me? Wurin da'awa sai da me? Sai da ikhlasi. Bai yi sai da ikhlasi, sai da ikhlasi. In babu ikhlasi sam, maluma suka ce al-ikhlas an yakuna al-qalb ad-da'i safiyan naqiyan lillahi ta'ala fi aqwalihi wa af'alihi. Zuciyar nan ya kasance me? Qalbu da'i safiyan, clean, clean me? Ba kowa. In zan yi wa'azin ga, kan yi tunanin wani banda Allah. Ba dan zo ne in fama yi wa'azin kare shi a ta ce Anas yayi ƙoƙari wo, yau ba wasa ba wo, yau ba wasa ba. Haka na tambayan wani, ya ka ji karatu na? Ya kika ji karatu na? Ai da yawa suna yi. Ya yau karatun yau ne, ya ka gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikhlasi ke sa ku ci nasara. Ikhlasi dai sa ki zama abin kallo wata rana. Ikhlasi zai kai ki inda baki isa ki kai ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala bayan ya ba da ilimin, shi ya ce fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Sai ce me? Hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. Ko? Nan ga kuma Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ikhlasi, ikhlasi ba wasa ba ne. Shine in ke kadai ne kin yi, ana tare da ke kin yi, ba tare da ke kin yi, ya burge mutane haka ne, bai burge mutane ma haka ne. Domin mutane sun fi son su ce, "Malama, wallahi yadda muke ganin nan da muna so a muna kazawo, a yi kazawo, saboda in ba yi kazan nan ba." In kuma kaga ana ce miki, in an zo ana ce miki ko ana ce maka kamar, "Malam, wallahi da muna so a yi kaza," ma'anan shi muka yi kaza su wani sun ji daɗi, muka yi kaza an kai wuri kaza. To Allah bai son wannan. Shi abin da yake so ne kuru in dai wurin ibada ne, banda shi ka ai tunanin kowa. Bai so, Allah bai so fa. Bai so, bai son ka yi tunanin wani. Shi yasa wani dai zo da sallah, ya zo da azumi, ya zo da zakka, ya zo da umra, ya zo da aikin haji, wannan aiki ya kai shi wuta. Akwai wanda dai zo gaban Allah, ibadan da ya duka shi zai kai shi wuta. Hajiya, salamu alaikum. Allah ya ce, "Hajiya, kin zo lafiya?" "Na zo lafiya." "Aha, na baki kuɗi kin je umra." Ke ce, "Eh, haka ne Allah, ka bani kuɗi na je umra." "To umran nan don wa kika yi?" "Allah, Allah, saboda kai ne." Allah ce, "Kazabti, karya kike yi. Umran nan kin tafi ne don mutane na tafiya. Kin je kina cewa yanzu muka sauko Makka, yanzu muka sauko, muna Jidda kenan. Aha, wallahi ku taimaka muna da addu'a. Ke kina gindin Ka'aba kina cewa miki addu'a."
Wallahi yanzu muka kai Madina, muna wurin manzo Allah kenan, za mu gaida manzo Allah. Masha Allah, inna lillahi wa inna ilaihi. Allah na sama yana cewa ni kadai ban ishe ki ba. Telefon ga yana sama, yayi hushi, yayi hushi sosai. In ba don Allah ya ce wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim ba, da kin narke kin zama kaman mankade. Salamu alaikum, wallahi ga muna muna taba Ka'aba, ina shafa Ka'aba, gani nan, gani Ka'aba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun gode da Allah, yanzu mamlaka sun ce Makka da Madina ba foto. Yasa duk wanda zai je saboda foto, futa kaki tafi, don ba an hana, ba foto, ba foto. Sai dai ki je farfajiya fili filin nan, ki ta yanka tiles tiles nan da hotel hotel nan, ya kare. Kana yi kana gwaggwadawa, har da maza mu ma muna yi. Yanzu siyan mazan ya fi na matan. Da mata sun an yi su ne masu ado, masu shagali shagali. Na mata na da sauki, wani lokaci wasa wasa suke yi. Amma namiji, kaga namiji yana fama, yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Yanzu muka kai kan Safa, Allahumma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sallah ce karya kike yi, umran da kika yi na shekara kaza, na shekara kaza, na shekara kaza, hatta wata na hawa Arafa, wallahi ga mu kan dutsen Arafa. Aka yayyanka fito a ba mutane. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce karya kike yi, hajin da kika yi kin je ne ki burge mutane, hajin da kuka te kun je ku burge mutane, mutanen ga su gaban ku, dama ni ban dame ku ba, batun mutane dame ku, yau na tara miki mutanen da suka fi ƙarfin wanda suke cikin foninki. Shi a ce a yaba miki, shi a ce hajiya mai umra mun ganki, sannan shi Allah ya ce a kai ta wutan jahannama. Allah kiyaye. Ikhlas. Malam, kai khutuba, kai tafsiri, kai kaza, kai kaza, saboda wa kai? Shi ce Allah, saboda kai na yi. Allah ce ni tun ba karatu guda da kai ina cikin zuciyarka, ba karatu guda. Duk nazarin da kake, ya zaka burge mutane ne? Duk wani balaga, duk wani nahawu, ya zaka burge mutane? Kazabta. In Allah ya ce maka kazabta, ka kare naka. Manzo Allah ce wa'annan da su za a buɗe wutan jahannama. Shi sa ikhlasi, annabawa baki ɗaya, abin da ya bar annabawa suka burge duniya har tashin alkiyama shine ikhlasi. Duk mamakayyan da kuka gani tun zamanin Annabi Ibrahim, zamanin Annabi Adam, zamanin Annabi Salih, zamanin Annabi Dawud, zamanin Zakariya, Yahya, Annabi Isa, Annabi Muhammad, duk mamakayya da mu'jizan da kuka gani nan, dalilin shi ikhlasi. Domin lokacin da ba annabin zai addu'a, kaga Annabi Ibrahim ya ce ma Allah, "Rabbi arini kaifa tuhil mauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi, qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayk, thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya, wa'lam anna Allah azizun hakim." Yace ya Rab, in an yi tashin kiyama ya zaka rayar da mutane? Sai Allah ya tambaye Annabi Ibrahim, ba kai imani ba ne? Yace imani, na yi imani, ina son kara in gani ne gashi. Ka yi imani, ka yadda da ni? Ya ce na yadda da kai Allah, ba shakka ciki. Allah ce tun da ka yadda da ni ba shakka ciki, to zauna ka saya ka yi kallon mamaki. Doki tsuntsaye, ka yi kaza, ka yi kaza. Cikin labari mai tsawo ya kawo tawusu, ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya yanka, da ya yanka ya kare, ya hada nama, ya hada jini, ya hada kashi, ya hada gashi, ya yi kaza. She ya je ya raba naman nan kan duwatsu daidai hudu. Da ya raba su kan duwatsu hudu, she ya kawo kan. Ya Allah ce in ka raba naman kan duwatsu hudu, ka kawo kan dan ka rika ko ka yana hannunka. Sannan ka saya, ka kirawo kowanne su zo. Ni na ce ka kirawo su. Allahu akbar. Yanzu don Allah zan tambaye ku, ka yanka dabba ka kare, da ka yanka kai kuma naman gunduwa gunduwa, ga jini ga ruwa, wani ma wani bi ma wani jini ya siya ya tafi. Shaka ce maka aje in ka kira dabban ya tashi, ka ce kai kai ya wani magan wanga da aka yan. Kun san da ka an ce maka to ka ce eh ai ya riga ya mutu.
Annabi Ibrahim bai tambayi Allah ai ya mutu ba. Bai tambayi Allah, Allah ai na riga na fede ba. Bai tambayi Allah ai na hahada ba. Duka bai tambayi Allah ba. Rashin tambayan Allah na yadda da Allah ne. Shi yasa in kina son Allah ya bar ki zama abin mamaki, ki yadda da Allah. Kina ki shiga saka mai wuya, sha Allah fi da ki. Shi yasa rashin tambayan Allah nan kurun, wallahi da ya tambayi Allah kuma ya ce Allah ai na riga na yayyanka, to Allah ya fitar kan shi. Amma da yana su yana jiran na Allah ce ka kuwa gan mamaki. Shi Allah ce kira su, shi ya ce Tawus, wani, wani, ku zo. Malam da ya ce su zo, maluman tafsiri na ba mu labari, musamman Abdullahi bin Abbas, ya ce shan da Allah ya yi wani gwaji wurin. Da ya ce Tawus, wani, wani, kamar ya ce agwagwa, kaza, wane ne, ku zo. Ba su zo gaba ɗaya fa, shan da gaba ɗaya ka ji tararara kana ji cikin iska. Da suka yi tarara, shi kaga jini na tashi, nama na tashi, gashi na tashi, suna kana jin tarara, wani ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga. Kan minti ɗaya dukkan su baki sun hadu. Ga agwa ya saya, wannan ya saya, wannan ya saya, wannan ya saya, amma ba kai. Shi suka tumo suka kai wurin Annabi Ibrahim suna saye, dabbobin na saye. Annabi Ibrahim na kallon su, ga kawunan fudu kuma yana hannun shi. Akwai cikin maluman tafsiri da aka ce, she ya doki kaman kan agwagwa ya ba Tawus, she Tawus yaki karba. Ya doki kuma na Tawus ya ba agwagwa, agwagwan yaki karba. Da ya doki na agwagwan ya ba agwagwan, shi agwagwan ya karbi, she tuma. Ya doki ya ba wannan, shi ma ya tuma, wannan ya tuma, wannan ya tuma. Shi Allah ya ce, to Annabi Ibrahim, ni ne Allah da nake a bautata ma ni kade. Kun ga wanga al'amarin ga? Yadda da Allah, she Allah ya bari ga mamakin Allah. Amma in ke baki yadda da Allah ba, baki kara ganin mamakin Allah. Wani da aka ce yi addu'a, Allah ya ce a yi addu'a, yaro, yariya ba ta ji, yariya na da matsala, yariya ta tashi, Allah ya jarabce ta da irin abubuwan da ya, aka ce to yi addu'a, tashi ki kiyamul laili, kina azumi. Ta ce kai, wanga yaushe buƙata zai biya? Ni zan je Salga ne, ni zan je wuri kaza. To shi kenan kuwa haka buƙata ba zai biya ba. Amma an ce a yi addu'a, wani da ka ce yi addu'a, shi ka ji wallahi malam na jima ina yi wo. Ikhlas. Annabi Salih lokacin da ya je addu'a taguwan nan, ikhlasin da ke cikin zuciyar Annabi Salih da yadda da Allah nan, shi Allah ya bar dusan ya sage taguwan ta fito. Annabi Musa lokacin da ya siya bakin wannan tekun nan, sai Yusha ya zo kusa da Annabi Musa, ya ce, Annabi Musa, gashi mun kai bakin teku, ya za mu yi? Shi ya ce, nan Allah ya ce zo. Banu Isra'ila na tambayan Annabi Musa, muna zaune da Fir'auna lafiya, muna kaza, ka zo ka doke mu, ka fite mu, yanzu ka zo ka kawo mu bakin ruwa, kuma ka ce na aka kawo ka, kuma ba jirgin ruwa, ya za mu yi? Musa, dama muna gaya maka, dama ka zo ka raba mu da Fir'auna, muna zama da mutanen ga lafiya. Suna surutu, she Musa ya juya ya doki sandansa, ya ce, da suka ce, inna lamudrakun, inna lamudrakun. Musa ce, kalla, kalla, inna ma'iya rabbi sayahdin. Suka ce, mun kare namu. Ya ce, sam, tun da Allah ce zo nan ga, wallahi shi ya buɗe min hanya. Ya za yi, ya za yi? Annabi Musa na wannan, Allah ce, kai Musa, tun da ka yarda da ni, ga mamaki. Idrib bi'asaka al-bahr. Doki sandan ka taba tekun. Yana tabawa, fanfalaqa, fa kana kullu firqin kat-tawd al-azim. Kana jin tarararara, hanya daidai nawa? 12. Ikhlas. Wannan abin da me ya kawo shi? Ikhlas. Yasa wurin da'awa, ikhlasi ke bari in da ki fara ki ga kai kade, mutane uku, fudu, biyar, ka duba kin tara duniya. Ikhlasi. Musamman kuma inda Allah ke son ya gwada ka. She ka ga manyan gari su ce, mun gani ina zai kai. She ka ce, da ikon Allah na kai ko inda za ku gani. Kaka yadda wani ya baka tsoro. Wani manyan gari, wai sarakai, wai wane ne ya gani, ka ce ban ganin komi shi abin da Allah ya kaddara cikin rayuwana. In ba ku yadda da Allah ba, wallahi sarakan unguwan nan sun wahal da ku. Ka gan shi ya gaji amma yana baka tsoro. Me baka tsoro fa, amma da zaka juya ka bashi 1000 Ghana cedi, shi kenan an sulhunta. To ashe dama bindigan tolo-tolo ne. Da yawa sun ce mun gani, amma yanzu aka an bisa su. An bisa su, muna wucewa ta mu gaishe su mu wuce. Kar ku yadda wani ya baku tsoro sam. In kika karanta kika gano, to wanke zuciya ki faɗi ma duniya. Kar Yadda, kaki yadda. Kuma duk lokacin da kaga mutane na cewa haba kaza, to ce wannan ranan za yi. Kuma in kika faɗi gaskiya kika kare, she gaskiya ya tada hayaniya, kaki bari sabon sati ko sabon sati she ka sake maudu'i, zo kai shi no ka kuma yi sabo mai ƙarfi sosai, wuri ya rikice ya nyamuse, ka yi sabo wuri ya nyamuse, har a fara ce maka mahaukaci. Da an fara ce maka mahaukaci, to sun fara ganewa kenan. She ka ji a ƙyale shi, a ƙyale shi, sannan za a zo a ganka yaro mu ne, Allah mai albarka. Haka ake yi, haka ake yi. In ba haka ba, wallahi sun taushe ka. Ikhlasi ya buɗe ma Annabi Musa wannan abin. Ikhlasi ya bar Annabi Nuhu ya shiga cikin wannan abin nan, jirgin ruwan nan, ya kai inda ya kai nan. Shi yasa kuma ikhlasi cikin da'awanku ya kai ku inda ba ku zata ba. Ikhlasi. Bayan ikhlasi, in zaki fara da'awan, me zaki fara da'awan? Sai ki fara da me? Manhaju da'watur rusul. Kowane ba annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin." Da ayoyi dai da ke nuna cewa in za fara da'awan ga da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ake farawa. Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salih, Annabi Zakariya, duka suka ce, "Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu." Ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullah. Shi sa ko ya zaki fara da tauhidi. Duba, kowane wa'azi za a kira, ko an kira ki wa'azin aure, ko an kira ka wa'azin aure, she inda ka je nan baka taba wa'azi wurin ba, yi ƙoƙari ka ba Allah minti 2 na tauhidi. Ka fara jinjina ma Allah, sannan ka buɗe wa'azin auren. Misali yake muku, dan ba ku misali, ana iya a kira mu wani wa'azi, ina lura da manyan malumman. In kamar aka kira wani taro, in akwai wani babban wurin, in akwai babban wurin taron, da sun zauna shi an fara cewa ga mu da sarki, Allah ya kiyaye sarki, Allah ya bashi lafiya, sha jinjina ma sarki, manyan unguwa Allah ya kiyaye su, sha jinjina musu, kaga suna zaune kan kujera suna ta jin daɗi, ko? Sannan za a fara me? To haka ake son ka jinjina ma Allah sannan ka fara wa'azi. Ko yaya za ki fara wa'azi, ko yaya za ka fara wa'azi, kai me? Samu minti 1 ko minti 2. Ku bar wanda suke wurin nan kowa ya gane wane ne Allah. Hakkin Allah. Shi Ubangiji Allah, in kana cewa a bautata ma Allah, a bautata ma Allah, yana sama shi yana jin daɗi. Yana sama yana jin daɗi. Shi ce to kai ba abin da zai taba ka. Ke ba abin da zai taba ki. Amma in ka zama gwani, kika zama gwana, ai batun wa'azin tauhidi, akida, an wuce wurin. Shi Allah ya ce kai ko mutunci an wuce ka. Shi yasa ku lura duk masu wanda suka riki kansu suka ba yan bid'a, yanzu na muku bayan ga sun zama abin wasa. Yan bid'a suna wasa da su yanda suka ga dama. Haka suke wasa da su, ba su mai da su komai ba. In ji Umar bin Khattab ya ce in Allah ya ɗaukaka ka da musuluncin ga, ya ɗaukaka ka da tauhidi, ya ɗaukaka ka da aqida, she bayan wannan daukakan, she ka je neman ɗaukaka wurin yan bid'a, to Ubangiji Allah ya inda kaskancin ka zai fara kenan. Yasa ku yi ƙoƙari saboda Allah, saboda Allah nake roƙon ku, musamman mata. Yanzu shiga boka, shiga boka yayi yawa. Ga mace da abaya da komi da kominta ma tana shiga boka. In ba ta zuwa ma tana da aike. Akwai wanda ke zuwa yana komo, akwai mai kawo mata rubutu, akwai mai kawo mata laya, akwai masu guru, akwai wane ne. To yana da muhimmanci a yi wa'azin tauhidi, mutane su gane tauhidi. Sannan kuma kuna ganin social media bar kun ga abubuwan da ke faruwa cikin duniyan ga yanzu ba abin da ke da ƙarfi. Shekaran jiya akwai wani yana zagin manzon Allah. Wa manzon Allah makaryaci ne, manzon Allah kaza ne, manzon Allah kaza ne. Allah ya taimaka samari Accra ga da Kumashi suka dira mai, har ya koma ya ce yayi laifi. Kuma lokacin da yake na an samu samarin Accra da Kumashi suna bayan shi. Da Ubangiji Allah ya taimaka, ku yi gafara kalma, ku min gafara kalman da zai yi ga, kuma shi dai na saba yi. Da Allah ya taimaka aka cici ubansu, sai suka komo, suka dawo rakiya, suka dawo rakiya. Yanzu shekaran jiya kuma na fara jin wani, wai Allah biyu ne, akwai mugu, akwai mai kyau. Ya ce in ka ga baka da lafiya, to mugun Allah ke ne kawo maka lafiya. Da ka samu lafiya, Allahn kirki. In dai muna wanga wurin kuma wai an wuce da'awan akida.
Kuma Allah na gaya muna, wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahidun fa iyyaya farhabun. A ce kakku doki Allah guda biyu. Samarinmu na wurin fa, matanmu suna wurin nan, a ƙyale shi, tunani ne ai, sabon ilimi ne ya zo. Shi yasa yana ban mamaki, kuma bai ban mamaki fa, kamar yau ga da Allah zai bar shaidan ya taso, shaidan ya yi shiri mai kyau ya zo Ghana, shi ya sa mutane. Wallahi kuma ba zai ɓoye kanshi ba, da shaidan bai ɓoye kanshi, ya ce ni ne shaidan da Allah ya ce min idhab fa innaka rajim wa inna alayka lanati, ya nuna kanshi. Wallahi shi ya sa mutane Accra da Kumasi. Wallahi shi ya samu. Wai su ce a ƙyale shi mana, ai rayuwa ne, freedom of religion kaza, wasu sun ce a ƙyale shi. Ba shi ya ɓoye kanshi ba. Da shaidan dai zo unguwan ga, in ya fara daga junction saman ga, kan ya kai gota ya samu mutane. A samu masu bin shi, wasu sarakai kuma su ce ba komi. In ya dashi wani, ya daddashi wani su, ya daddashi, zai gyara gidan wani sarauta, ya yi komi, shi kenan. Shi ya ce ai shi ma jama'a ne, a bar shi shi ma. Shi sa yana da muhimmanci mu yi da'awar tauhidi. Ina roƙonku, ina roƙonku. Kuma ni wa'azin karatun mata, ku min gafara, ni ban iya yin shi ba gaskiya, kuma ba na yi, amma malama mana ne, su suka haife mu daga Saudiya, ta ce in zo yin nasiha ga, na ce to ya zama dole. Shin da na yi kamar ina yi sannan na kai nan. Shi yasa inda na yi kuskure Allah ya yafe mun. Domin da muka dace Allah saka cikin mizani. Ubangiji Allah ya ma rayuwanku albarka. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sai dai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ce ko yanzu haka aka ce a watse a tafi gida, duk wani mai hankali ya yi riba. Wadda ta tashi ta ce ba ta samu amfani ba, to shi dai ba ta wannan gurin. Zai kasance gangan jikinta ne a nan, amma tunaninta da hankalinta komai yana wajen nan. Allah ta'ala ya saka mana alkhairi. Malam, muna addu'a Allah ta'ala ya maida ku gida lafiya. Mu din ma baki ne, mu ma Allah maida mu lafiya. Akwai wata gaba da malam magana, gaskiya gaba tana da buƙata. Na ji daɗin wannan gaba sosai. Gaba ce da kowace daga cikinmu tana son a ce mata malama, tana son a ce ita mai karantarwa ne, mai koyarwa ne. To akwai wani abu, malam ya ce mu nemi ilimi. Idan muka tashi muka nemi wannan ilimin, mu sani akwai wani babban aiki a kanmu, musamman mu da muke kiran kanmu malamai. Ina nufin ku kenan, banda ni da ba malami ba ne. Musamman ku da kuke kiran kanku malamai, za ku yi wa'azi, ku ce a yi, ku ce kada a yi, ku ce a yi, ku ce kada a yi. Akwai wani hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, isnadinsa zuwa ga Usama bin Zaid, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa, yu'ta bir rajuli yawm al-qiyamah. Ran tashi alkiyama za a zo da wani mutum wanda ke ansa suna malami a duniya. Idan aka shi gaban al'umma, manzon Allah ce za a jefa shi a cikin wuta, ai fa yulqa fin nar. Idan aka jefa shi a wuta,